الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikon sani da iyawarsa ya sake nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka a wannan wata na Ramadan. Yau ya ini na huɗu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan azumi namu, kuma ya gafarta ma wayanda suka rigaye mu a cikin wannan ini na ma'ana ini na Talata. Allah ya taimake mu. In ba mu manta ba, a tafsirinmu mun kwana, ma'ana muna cikin Suratul Baqara, daidai aya ta 30, faɗar Allah Maɗaukakin sarki: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ma'ana ni zan sanyawa fil ardi, a cikin doron wannan ƙasa, khalifa, wasu mamaya. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Sai mala'iku suka ce, ya Allah, yanzu za ka sanyawa a cikin wannan doron ƙasa wanda suke ɓanna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma suna tuɗar da jini, ma'ana kashe-kashe suke yi, wane ya kashe wane. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, kuma mu ga mu mun kasance muna tasbihi, bihamdika, da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka ya Allah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce mala'iku fa ni na san abin da ba ku sani ba. Ma'ana abin da ya sa mala'iku suka faɗi wannan magana, tsammanin su cewa wa'innan mutane ne wa'inda Allah ya sanya aka korar da su, mala'iku suka kore su, su ne Bani Jan, wanda sun yawaita ɓanna, ma'ana da kashe-kashe da ta'addanci. Sai Allah ya aiko ma'ana mala'iku cewa su kore su. Amma inda ga ko da yake wannan magana wasu malamai suna cewa ba hadisi ba ne ba, magana ce ta sahabi, amma shi ma yake nuna magana ce ya samo ta ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dai malamai suka ta bayani akan wannan ma'ana su al'umma na Bani Jan, wanda al'ummar da suka rige suka gabata. To ga bai gaya mana wannan ba, ga ba za mu gane dan mene Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana mala'iku suka ce, Allah, me yasa za ka sanya wata halitta wadda bisa doron wannan ƙasa wanda za su zo suna ɓanna? Ashe sai ya nuna mana wannan akwai wasu halittu wanda Allah ya yi, wa'annan halittu ma'ana sun kasance suna ɓanna da fasadi a cikin wannan duniya na ƙasa. Ashe shi ko Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها. Allah Maɗaukakin sarki dan yanzu yana son ya bayyanar da daraja ta annabi Adam da bisa kan menene? Shine bisa kan wani ilimi, wanda da ilimi ne Allah ya fifantar da bani Adam akan sauran halittu. Shine Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da annabi Adam sunaye dukkaninsu. Malamai suka ce wani irin sunaye? Su ne dukkan wasu ababe da kuke gani na duniya, sunan duwatsu ne, ko kuma sunan wasu ma'ana itace ne, ko sunan wasu ƙwari ne. Ma'ana sai da Allah ya sanar da annabi Adam wa'innan abubuwa. Thumma aradahum ala almala'ikati, sannan Allah ya gitto wa'innan abubuwa akan mala'iku. Faqala anbi'uni, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mala'iku to ku bani labari, ma'ana faqala anbi'uni, ku bani labari, bi asma'i ha'ula'i, da sunayen wa'innan abubuwa, in kuntum sadiqin, da sharaɗe in ku kasance ku masu gaskiya ne cewa ba za a kawo wata halitta ba wadda za ta wato khalifantar wadda za ta kasance a cikin doron ƙasa. Yanzu kun kasance kuna da ilimin akan haka.
To ku bani labari akan wa'annan abubuwa. Sai Allah ya ce:
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu subhana, sai mala'iku suka ce ma Allah: subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, Allah ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu Allah, innaka antal alimul hakim, lalle Allah ka kasance masani ne kuma hakimin mai hikima, kake aza abu daidai yadda ya kasance a kai. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Adam, ya kai annabi Adam, yanzu tun da su mala'iku ma'ana sun ce ba su sani ba dangane da ababen da Allah ya tambaye su. Ya Adam, ya kai annabi Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labari dangane da wa'annan sunayen abubuwa. Sai annabi Adam ya fara faɗa, wannan kaza ne, wannan sunansa ya ce kaza, wannan sunansa aba kaza, haka annabi Adam ya ta faɗa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labari da sunayensu, qala alam aqul lakum, sai Allah Maɗaukakin sarki ce mala'iku, ashe ban ce muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san ma'ana gaibi abin da yake ɓoye na sammai da ƙasai, haka Allah Maɗaukakin sarki ce mala'iku. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma ni ina sane da abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa, asurtawa da kuke yi, cewa Allah ba zai kawo wata halitta ba wadda take mafi cancanta, halitta wadda take mai daraja, ma'ana kuna ɓoyewa cikin bayananku wanda ku kasance kuna yi. Allah ce ni kuma a'lamu, na sani ne, ma tubduna wa ma kuntum taktumun, abin da ku kasance kuna bayyanawa da abin da ku kasance kuna aikata kuna ɓoyewa. Sai Allah ya ce:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Yanzu Allah Maɗaukakin sarki bayan ma'ana an ƙare bayanai tsakanin ma'ana Allah Maɗaukakin sarki tsakaninsu da mala'ikun cewa Allah zai yi wata halitta wadda za ta maiwa a cikin doron ƙasa. To yanzu a bayan an gama wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya umarci mala'iku, ma'ana wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, tuna lokacin da muka ce man mala'iku isjudu li Adam, ku faɗu ku yi sajada da annabi Adam. Wannan fa girmamawa ne daga Allah Maɗaukakin sarki, wannan sajada girmamawa ce wanda za su yi da annabi Adam alaihi salam. Sai Allah yake cewa fasajadu, dukkan mala'iku suka faɗu suka yin sajada, illa Iblis, sai dai Iblis shine shaiɗan, aba yake, wastakbara, yayi girman kai, wa kana min alkafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Ma'ana shi Iblis, ma'ana asalinsa ba cikin mala'ikun yake ba. Shi Iblis Allah ya halicce shi daga huta, su kuma mala'ikun Allah ya halicce su daga haske. Shi ko bani Adam, annabi Adam, Allah ya halicce shi daga laka. Kamar yanzu ana zazzamne a ce kowa ya shigo cikin wannan masallaci banda Yusuf, shi kaɗai an bai shigo wannan masallacin ba. Kenan dukkan mala'iku sun faɗi sun yi sajada illa Iblis, sai dai shi Iblis a ba ya ƙi. Menene ya sa Iblis ya ƙi yin sujada da Allah da annabi Adam alaihi salam? Saboda Iblis hasada ta ɗauki Iblis. Kamar mutum ne wanda ya kasance a shekara da shekaru yana aiki a ofis, a shine babba, an ɗauke shi shine yana da matsayi babba.
Yanzu sai aka ce za a kawo wani yaro, wannan yaro wanda za a kawo a cikin ofis kin nan, to wanda an babba yanzu shi zai kasancewa yana masa hidima, shi yaro ya zama to babba a kansa. Yanzu sai a ce ya koma yana masa hidima, sai ya ga a'a, yaron nan bai cancanta ba, a'a, yaron nan yoshi ne ya tashi saboda girman kai, me zai san yawa yi masa sajada? To hakan ne aka yi da Iblis. Shi Iblis ya jima a ciki, amma yanzu Iblis cewa Allah ya halicci wata halitta shine Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce Annabi Adam, ma'ana ya ce ma Iblis tare da mala'iku, isjudu li Adam, ku faɗu ku yi sajada da Annabi Adam. Fasajadu, Allah Maɗaukakin sarki ce dukkansu sai suka faɗu suka yi sajada. Kowa sai da ya faɗu sajada domin gedawa da Annabi Adam alaihi salam, ba sajada dan bauta ba, kamar yadda mutanen Annabi Yusuf alaihi salam suka yi ma da suka shigo, ma'ana suka faɗu suka yi ma'ana gesuwa da Annabi Yusuf alaihi salam. To kaga irin wannan shi ma Annabi Adam sai Allah ce mala'iku dukkansu saboda girmamawa da menene ilimi ne Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam. Har gashi yanzu Allah ya ce mala'iku su faɗu su sajada da Annabi Adam, dukkansu suka faɗu suka yi sajada. Fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, sai kasance daga cikin kafirai. Sai Allah ya ce:
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna ya Adam, Allah ya ce yanzu wannan lokaci sai muka ce ya kai Annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, zamna kai da matarka a cikin aljanna. Ma'ana wace ce matarsa? Ita ce Hawwa'u. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salam, da laka da ƙasa duka aka hahaɗa. Shi yasa za ku ga bani Adam, ma'ana wannan ƙasa cikinta ako baƙa, ako fara, ako shashasha, ako mai kyawu, ako wadda ba ta da kyau. To duka da wannan ne aka tattara aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Shi yasa manzala ce za ku ga wasu mutane mutanen kirki ne, saboda cikin wannan ƙasa akwai ƙasa mai kyawu. Wayansu mutane lalakun mutane ne, saboda cikin wannan ƙasa akwai lala ƙasa. Wayansu mutane farfaru ne, wayansu babbaƙu ne. Haka Allah ya caccaɓa. Za ka ga wani lokaci kaji Allah ya ce ya halicci ɗan Adam daga tin, kaji wani lokaci Allah ya ce ya halicci ɗan Adam daga turab. Haka Allah duka hahaɗawa ne ya yi, sai Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam yana bacci, lokacin da ya shiga bacci sai Allah ya ɗibe ma'ana daga awaza da take karkatatta aka halicci Hawwa'u. Shi yasa manzo Allah ce mata karkatattu ne. Ma'ana duk yadda kake so ka zamna da matarka, komi kyawunta, komi matsayinta, in dai kana son ka ji daɗinta, to manzo Allah ce sai ka zamna da karkatattan ita ta watan ta mace. Amma biyuwa ne ka zamna da mace ba tare da wannan karkata ba, ko kai wane ne. To shi kenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Hawwa'u lokacin da Annabi Adam yana cikin bacci. Da Allah ya halicci Hawwa'u, shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ma Annabi Adam da shi da Hawwa'u, wa qulna ya Adam, Allah ce sai muka ce ya kai Annabi Adam, uskun, zamna kai Annabi Adam, anta kai wa zawjuka da matarka aljannata cikin aljanna. Malamai sun tattauna akan wace aljanna ce Allah ya ce Annabi Adam ya zamna da shi da matarsa. Wayansu malamai suka ce a'a, ba ita ce wannan aljanna ba wadda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan ma'ana bayunsa salihai za su shiga a cikin wannan aljanna. Wayansu malamai suka ce a'a, ba ita ce ba. Suka ce me yasa? Saboda ita wannan aljanna Allah ya ce in an shiga an shiga ne, ba a fitowa. Kuma ga Annabi Adam yanzu Allah ya fitar da shi daga cikin wannan aljanna. Kuma suka ce ita aljannan Ana shigarta ne tare da aiki, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne dangane da abin da mutane suka kasance suna aikatawa a nan duniya. Wasu malamai suka ce a ba haka ba ne ba dai, ita ce dai aljannan nan dai wadda Allah ya yi bayani cewa bayinsa wanda suke bauta ma Allah mutanen kirki za su shiga, ita ce aka shigar da Annabi Adam alaihi salam da shi da Hawwa a cikin wannan aljanna. Allah ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna, Annabi Adam zamna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha ragadan, kuma ku ci daga cikin wannan aljanna ragadan a yalwace, haisu shi'tuma, duk abin da kuke so in sha Allah Maɗaukakin sarki, komai kuke so cikin aljanna ku ci. La ilaha illallah. Ga yanzu muna cikin aljanna muna jin daɗi, ga yanzu muna cikin aljanna babu mu cikin tashin hankali, ga yanzu muna cikin aljanna ba mu shigo cikin bala'i na wannan duniya ba, da jarrabawa da kaza da kaza da kaza, duka ga yanzu babu mu a cikin wannan wahala ta duniya. Sai shaiɗan ya yi sanadiyar fitowa Annabi Adam daga cikin aljanna. Fitowa Annabi Adam fitowar mu ne a cikin aljanna. Allah ya ce ma Annabi Adam da shi da Hawwa, wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci wannan icenya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan icenya Allah Maɗaukakin sarki bai ba da ma'ana bayanin sunanta ba. Waɗansu malamai suna bayani akan ita sunan wannan icenya da suna kala da kala. To amma ga Allah Maɗaukakin sarki ya so ya sanar da mu sunan wannan icenya, ga Allah ya faɗa mun ita a cikin Alƙur'ani, ko ga manza Allah ya faɗe ta a cikin hadisi, sai dai Allah ya ƙyale ta akan haka ita wannan icenya. Wala taqraba, kaga su biyu ne, alif istisna, Annabi Adam da Hawwa'u. Wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan icenya, in kun ka kusance ta, in ji Allah Maɗaukakin sarki, fatakuna min zalimin, to za ku kasancewa daga cikin azzalimai. Me Allah Maɗaukakin sarki ya ce aya ta gaba?
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Adam da Hawwa kada su kusanci wannan icenya, fa'azallahuma shaitan anha, sai shaiɗan ya ruɗar da su dangane da ita wannan icenya, fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fitar da su daga inda suka kasance a cikin wannan aljanna. Shi ko shaiɗan zakkuwa ta ya zo wajen Annabi Adam da Hawwa ya ce, shin kun san abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce muku kada ku kusanci wannan icenya, kada ku ci wannan icenya? Ma'ana abin da ya sa Allah ya ce muku haka, in kuka ci wannan icenya to za ku dawwama ne a cikin aljanna, sannan kuma za ku samu mulki wanda yake babba. Shi ku ɗan Adam a matsayinsa na mutum yana son in shi na cikin jin daɗi kullum ya kasance a cikin jin daɗi. Wannan tabi'a ce ta ɗan Adam, bai son jin daɗin da yake ya ƙare masa. Kowane ne, in ma mulki adda mutum, sai kaga mutum kullum yana son shi ne a ce shi ne a bisa mulki. In dukiya adda mutum, mutum yana so a ce kullum shi ne ya fi kowa dukiya, baya son ya shiga cikin wahala, baya son ya ga cikin ya shiga cikin wani kaskanci. Haka tabi'a ta ɗan Adam take. To shi Annabi Adam sai ya kalli tsakanin waɗannan maganganu guda biyu. Wannan magana ce Allah ya ce kada ya kusanci wannan icen ya, sannan kuma ga Iblis ya zo masa yana nuna masa cewa idan ya ci wannan icen ya zai samu dawwama ne a cikin aljanna, kuma ya samu mulki babba a cikin aljanna. Sai yana ganin wannan shine zai ƙara kusantar da shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki, in ya shiga ya shiga ne. Wannan shine abin da Iblis maƙiyi a gare mu Ya zo ya gaya ma babanmu Annabi Adam alaihi salam, ga ba mu shigo cikin wannan wahala ba. Shikenan sai ga Annabi Adam alaihi salam, sai suka kusanci wannan icayya, suka ci wannan icayya da shi da Hawwa'u. Suna cin wannan icayya, sai ga tufafinsu sun faɗu, suka koma ɗauka ganyen itace suna lulluɓewa. La ilaha illallah. Wannan shine aiki na shaiɗan. Allah maɗaukakin sarki ce: "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Shaiɗan fa wallahi maƙiyi ne a gare ku, ko riƙe shaiɗan maƙiyi, baya son ku, baya son ya gan ku kuna cikin jin daɗi. Shaiɗan kullum so yake ya gane ku kun ƙasƙanta, kun zamanto ‘yan huta. Innama yad'u hizbahu, ai shaiɗan yana kiran rundunoninsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, kawai dan mutane su kasance 'yan sa'ira, mutane su zamanto 'yan huta. Kuma ya ɗauki alkawali gaban Allah Maɗaukakin sarki, shi shaiɗan sai ya tabbatar da al'umma, sai ya zo musu ta baya gare su, ta gaba gare su, ta hagu gare su, sai wanda Allah ya masa rahama. Amma Allah ya ce kai shaiɗan baka da iko akan bayu na wanda suke salihai. Wannan shine alkawalin da Iblis ya ɗauko gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah ya ce ma Iblis: "Tafi ka je ka, lalle ne nuku na ya alkawali, la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in." Allah ce wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane da aljannu bar in cika wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Fa'azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi." Lokacin da ma'ana ya fitar da su, Allah ya ce muka fitar da su daga inda suke a cikin aljanna. Wa qulna, Allah ce sai muka ce: "Ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku da sashin yana maki." Allah ya ce muka ce ma Iblis da Annabi Adam da Hawwa'u su sauka daga cikin aljanna. Wasu malamai suka ce a'a, ba da Iblis ba, duk da an kawo wawul jama'a ta gaba ɗaya, sai suka ce abin da aka ce da Annabi Adam ne da Hawwa'u da ‘ya'yansu, zuriyarsu, duk wanda za su taho, mu kenan ko mu ne zuriya ta Annabi Adam, dukkanmu sai mu sauko mu yi ƙasa. Haka Allah ya sanya Annabi Adam da Hawwa'u duk in suka aihu ‘ya'yansu dama ƙasa ne, aka yi ta samun zuriya, ana ta yaɗuwa a cikin duniya. Ga yanzu inda za a yi ta samun mu a tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u, cikin ma'ana ‘ya'yan da za su aihuwa muna cikin aljanna ne, nan ne za a yi ta aihuwanmu, nan ne za mu ta jin daɗi a cikin aljanna. Wasu malamai suka ce a shi ne dai Iblis da Annabi Adam da Hawwa'u, Allah ce dukkan su su yo ƙasa. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Kuma Allah ce ko kuna da a cikin doron ƙasa wata matabbata, wannan ta ƙasar duniya ga ta kuna da matabbata, wa mata'un ila hin, da ɗan jin daɗi zuwa wani ɗan lokaci, ɗan jin daɗi kaɗan wanda za ku ɗan zamnawa a cikin duniya. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma babanmu Annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u gabaki ɗaya, Allah ya saukar da su. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
A wannan lokaci Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya ce su yo ƙasa, yanzu Annabi Adam, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Annabi Adam ya nema daga Ubangijinsa kalimatin, wa'insu kalmomi, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya kasance at-tawwab, mai karɓar tuba ne, ar-rahimu, mai jin ƙai ne shi Allah Maɗaukakin sarki, da duk irin zunuban da bayu suke yi. Allah Maɗaukakin sarki yana son bayu su dinga neman gafara Allah, su dinga istighfari, su dinga tuba zuwa da Allah.
Allah yana karɓar tuba da duk irin zunubin da ka kasance kana yi, bawa Allah. Kada ka ɗebe tsammaninka daga rahamar Allah. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku ɗebe tsammaninku daga rahama ta Allah Maɗaukakin sarki da duk irin zunuban da ku kasance kuna aikatawa, domin Allah shi ya kasance mai gafartawa ne, mai jinƙai. Annabi Adam, kalmomin da ya nema daga Ubangiji Ta'ala, wane kalmomi ne? Malamai suka ce su ne wayannan kalmomi da Allah yake ce ƙala, kaga su biyu kenan, Annabi Adam da Hawwa'u. Ƙala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan su ne kalmomin da suka Annabi Adam ya nema daga Ubangiji Ta'ala da Hawwa'u. Sai ga suka ce ƙala, kaga su biyu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah, mun zalunci kaninmu, ka hana mutum ita ya kusanta ta ga mummunci, shaidan dama maki ne a gare mu. Zalamna anfusana, Allah, mun zalunci kanunmu, wa in lam taghfir lana, Allah, in baka gafarta muna ba ya Allah, wa tarhamna, baka yi muna rahama ba, lanakunanna min al-khasirin, wallahi za mu kasancewa cikin hasararru. Wannan shine ma'ana kalmomin da Annabi Adam ya nema har Allah Maɗaukakin sarki ma'ana ya gafarta ma Annabi Adam da Hawwa'u. Dama Allah ya kasance mai karɓar tuba ne. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfiru Allah yajid Allah ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan dukkan Allah yana gafartawa da duk irin laifin da bayan Allah suke yi. Ku tuba zuwa da Allah, matuƙar wannan laifi tsakanin bawa da Ubangijinsa ne. Shine Annabi Adam yake faɗa, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna habitu minha jami'a. Allah ce muka ce ku sauko ga baki ɗayanku cikin wannan aljanna jami'an, ga baki ɗaya, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku daga wajena, faman tabi'a hudaya, dukkan wanda ya bi shari'ata, fala khawfun alaihim, wa'annan ba tsoro tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba bakin ciki tare da su. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Sai Allah ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wayanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka karyata da ayoyinmu, insha Allah Maɗaukakin sarki. Ƙaryatawa da ayoyin Allah, Allah a gaya maka Allah ya ce kaza, ka ce ba haka ba ne ba, ka ƙaryata, ko kuma malamai su muku wa'azi ku ce a'a, son ransu ne. Wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyinmu, insha Allah Maɗaukakin sarki. To waɗanda suke yin haka, ula'ika ashabun nar, wa'annan Allah ce su ne ‘yan huta, masu ƙaryatawa da ayoyin Allah, kuma hum fiha khalidun, su suna masu dawwama a cikin huta. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Yanzu.